Don haka farkon inda ake gane mutum nagari ne shine akan iyayensa. Tun daga gida, wallahi, duk iliminka, duk ustazancinka, duk mulkinka, duk dukiyarka, idan babanka yana faɗa kana mayarwa, mahaifiyarka tana cewa, kai kuma kana ce wani abu kishiyar haka, wallahi bisa ga doron Alkur'ani kai ba mutumin kirki bane. Don Allah yana magana da mutanen kirki ne a nan, ya ce imma yablughanna indakal kibar, in dai ɗayansu ko dukansu suka zama sun girma kana da rai, sun girma kana da rai. Don haka farkon inda ake gane mutum nagari ne shine akan iyayensa. Tun daga gida, wallahi, duk iliminka, duk ustazancinka, duk mulkinka, duk dukiyarka, idan babanka yana faɗa kana mayarwa, mahaifiyarka tana cewa, kai kuma kana ce wani abu kishiyar haka, wallahi bisa ga doron Alkur'ani kai ba mutumin kirki bane. Don Allah yana magana da mutanen kirki ne a nan, ya ce imma yablughanna indakal kibar, in dai ɗayansu ko dukansu suka zama sun girma kana da rai, sun girma kana da rai. Don haka farkon inda ake gane mutum nagari ne shine akan iyayensa. Tun daga gida, wallahi, duk iliminka, duk ustazancinka, duk mulkinka, duk dukiyarka, idan babanka yana faɗa kana mayarwa, mahaifiyarka tana cewa, kai kuma kana ce wani abu kishiyar haka, wallahi bisa ga doron Alkur'ani kai ba mutumin kirki bane. Don Allah yana magana da mutanen kirki ne a nan, ya ce imma yablughanna indakal kibar, in dai ɗayansu ko dukansu suka zama sun girma kana da rai, sun girma kana da rai. Don haka farkon inda ake gane mutum nagari ne shine akan iyayensa. Tun daga gida, wallahi, duk iliminka, duk ustazancinka, duk mulkinka, duk dukiyarka, idan babanka yana faɗa kana mayarwa, mahaifiyarka tana cewa, kai kuma kana ce wani abu kishiyar haka, wallahi bisa ga doron Alkur'ani kai ba mutumin kirki bane. Don Allah yana magana da mutanen kirki ne a nan, ya ce imma yablughanna indakal kibar, in dai ɗayansu ko dukansu suka zama sun girma kana da rai, sun girma kana da rai. Don haka farkon inda ake gane mutum nagari ne shine akan iyayensa. Tun daga gida, wallahi, duk iliminka, duk ustazancinka, duk mulkinka, duk dukiyarka, idan babanka yana faɗa kana mayarwa, mahaifiyarka tana cewa, kai kuma kana ce wani abu kishiyar haka, wallahi bisa ga doron Alkur'ani kai ba mutumin kirki bane. Don Allah yana magana da mutanen kirki ne a nan, ya ce imma yablughanna indakal kibar, in dai ɗayansu ko dukansu suka zama sun girma kana da rai, sun girma kana da rai. Don haka farkon inda ake gane mutum nagari ne shine akan iyayensa. Tun daga gida, wallahi, duk iliminka, duk ustazancinka, duk mulkinka, duk dukiyarka, idan babanka yana faɗa kana mayarwa, mahaifiyarka tana cewa, kai kuma kana ce wani abu kishiyar haka, wallahi bisa ga doron Alkur'ani kai ba mutumin kirki bane. Don Allah yana magana da mutanen kirki ne a nan, ya ce imma yablughanna indakal kibar, in dai ɗayansu ko dukansu suka zama sun girma kana da rai, sun girma kana da rai. Don haka farkon inda ake gane mutum nagari ne shine akan iyayensa. Tun daga gida, wallahi, duk iliminka, duk ustazancinka, duk mulkinka, duk dukiyarka, idan babanka yana faɗa kana mayarwa, mahaifiyarka tana cewa, kai kuma kana ce wani abu kishiyar haka, wallahi bisa ga doron Alkur'ani kai ba mutumin kirki bane. Don Allah yana magana da mutanen kirki ne a nan, ya ce imma yablughanna indakal kibar, in dai ɗayansu ko dukansu suka zama sun girma kana da rai, sun girma kana da rai.